Ga labarai 11 da ke tashe a Barcelona a yau, farawa da bismillah, labari na farko. Hansi Flick ya sanar da shugaban Barcelona cewa dole ne a sayo sabon ɗan wasan tsaro na tsakiya idan har kulob ɗin na son lashe gasar Champions League. Tattaunawa kan hakan tuni ta fara domin kasuwar watan Janairu mai zuwa, in ji Fabrizio Romano. Na biyu, Barcelona za ta fara tattaunawa da Ferran Torres nan ba da daɗewa ba domin sabunta kwantaraginsa. Kwantaragin Ferran Torres na yanzu zai ƙare ne a bazarar 2027, kuma kulob ɗin na son kammala sabuntawa kafin wannan kakar ta ƙare, in ji Diario Sport. Na uku, Lewandowski ya nuna yana son ci gaba da zama a Barcelona amma a matsayi na biyu, wato yana taimakawa matasan 'yan wasa da shawarwari. Ko da an sayo wani sabon matashin ɗan gaban, yana sane da cewar sabon kwantaragin zai zo da albashi ƙasa da na yanzu. Duk da haka, bai daina buri ko sha'awar taka leda a Barca ba, duk da dai yanzu ya san cewa sai ya fi haƙuri fiye da da. Diario Sport ce ta rawaito. Na huɗu, Fermin Lopez ya buɗe sabuwar ƙungiyar magoya bayan Barcelona a garinsu mai suna El Campillo. Fiye da mutane 100 sun halatta, ciki har da iyalansa. Ya buɗe allon tunawa, ya sanya hannu a littafin baƙi, sannan ya yi alƙawarin ɗabbaka Barcelona da gaskiya da alfahari. Ya ce, kare launukan Barca babban daraja ne ga duk mai ƙaunarta, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Na biyar, Hansi Flick da Robert Lewandowski sun amince cewa za su zauna a farkon shekarar 2026 domin tattaunawa akan makomar ɗan wasan a Barcelona, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Na shida, kulob ɗin Monaco ya yanke shawarar cewa baya buƙatar Ansu Fati a yanzu, kuma idan ya gama aro a ƙarshen kakar wasan nan da muke ciki, za su tasa ƙeyar shi zuwa Barca ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan rahoto Romain Molina ne ya rawaito. Na bakwai, ƙungiyar masu horarwa ta Barcelona na ganin Christensen a matsayin ɗan tsaro kuma ɗan baya mafi cika ta baiwar tsaro a ƙungiyar idan yana cikin ƙoshin lafiya. Suna ganin in dai ɗan wasan nan na kan ganiyar shi, to ba duk kai ba kuma ba kowane ɗan wasa bane zai iya kawo mai wargi a filin tamola. Sai dai matsalar kawai ɗan wasan na fama da ciwo ne a wannan hali, kamar yadda Diario Arabic suka rawaito. Na takwas, daga ɗakin sauya kaya na Real Madrid saƙo ya fito ƙarara cewa idan Barcelona ta iya lashe La Liga, su ma za su iya. Sun tuna da abin da ya faru a bara, inda Barca ta yi rashin nasara a wasanta na gida kuma ta kasance maki 8 a baya. Bayan sabuwar shekara Barca ta doke Real Madrid a Super Cup, lamarin kuma ya canja. Xabi Alonso da 'yan wasansa na son maimaita hakan a wannan kakar, kamar yadda Diario AS suka rawaito. Na tara, Joan Garcia ya kusan rasa shiga cikin tawagar Spain ta gasar kofin duniya. Kocin Spain, Luis de la Fuente, ya fi duba 'yan wasan da ya saba da su a halin yanzu. Unai Simon, David Raya da Remiro ne yake dogaro da su kuma ya saba da su. Sai dai idan ɗaya daga cikinsu ya ji rauni, amma a halin yanzu Joan Garcia ba zai shiga tawagar ba, kamar yadda Cadena SER suka rawaito. Na 10, Helena Condis ta ce Flick a shirye yake ya sabunta kwantaraginsa a Barcelona, amma yana ganin lokaci bai yi ba tukuna, bai da gaggawa. Flick yana matuƙar jin daɗin zama a Barca, yana sha'awar aikin La Masia, iyalinsa kuma suna ganin Barcelona a matsayin gari mafi dacewa da zamansu. Haka kuma, yana aiki da jituwa tare da Laporta da Deco. Na 11, Tebas ya ce dokar kuɗi ce ta bawa Lamine Yamal da Cubarsi dama. Inda Tebas ya ce wataƙila Lamine Yamal da Cubarsi ba za su kai matsayin da suke kai ba da Barcelona ta bi dokar nan ta 1-1. Cewarsa wataƙila ba za a ba su wannan dama ba, inda ya ce a kalamansa, wataƙila da Lamine Yamal fa da Cubarsi ba su kai matsayin da suke a yau ba idan Barcelona tana kan ka'idar nan ta 1-1. Mai yiwuwa ma da ba za a san su ba ko a ba su wannan damar da suke mora ba a yanzu, in ci Javier Tebas. 'Yan amana, kun yarda da kalaman nan nashi? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.